Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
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 To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan, ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kaɗai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi fada da hukuma, ya yi fada da gwamnati, amma duk ya yi fada da duk wani mai fada a ji.
To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24 ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP? Bindiga?
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Sultan Film Factory.
Tarbiya, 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 tushen adalci ce. Tarbiya, tarbiya,
Baiwar Allah. Baiwar Allah.
Tarbiya.
Da ke nake magana. Salamu alaikum.
Tarbiya.
Wa alaikum salam.
Baiwar Allah, na yi tunanin ke kurma ce, kina ji ina taimaki magana, amma kin yi biris da ni, kin yi shiru kamar ba kya ji na.
Haba bawan Allah, a matsayinka na musulmi ka ganni ina tafiya kuma baka min sallama ba, kamata ya duk lokacin da musulmi dan uwansa suka haɗa hanya kamata ya fara mai sallama kafin ya faɗi uzurinsa.
Abin da kika faɗa gaskiya ne, amma na ji daɗi, na gode. Dan Allah in ba za ki damu ba, tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Ni baƙo ne a nan layin, don Allah provision haka nake tambaya.
Ok, in ka ɗan tsallaka wancan titin layi na farko ka shiga nan ne za ka
Ok, na gode.
Tarbiya, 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 tarbiya.
Nadiya, kin dawo?
I wallahi Umma, mun dawo. Ashe kin dawo.
Manta ne in gaya miki, bikin kanwar ƙawata ake yi a cikin gari, nake ta saurayi in je.
Yanzu Umma, fita zaki sake yi?
Abin da ya kama ai shi za a yi, Nadiya. A'a, kin ga.
Na ga baba shi ma a falo. Ashe shi ma ya dawo.
Ya dawo, ya ga dama ya dawo in gaya miki kafin shi ma ya sake ficewa. Kin ga. Tun da kin dawo ki je ki kwaɓe kayan, na ga sun yi datti, ki watsa ruwa ki huta. Sai na dawo ko?
Umma, abinci na na kicin ne?
Wani abinci? Kin gani fa ban yi girki ba fa.
Kai Umma, ni wallahi ba na son shiga cikin gidan makota roƙo abinci, wallahi gaba ki ɗaya ba na jin daɗi, amma dan Allah in akwai saura ƙwara ko ki faɗa min in je.
Gani na kin dawo a gajiye. Eh, ni kuma fita zan yi. Eh? Kin ga ba ni da lokacin zan shiga kicin yanzu. Kin gane? Idan kuma kin ga cewa ni gida kike son kici, to shiga kicin ki girka da kanki. Amma ni yanzu kin ga kina gani da yadda na ci kwalliya, fita zan yi wallahi, ba ni da lokacin yin girki.
Tarbiya, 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 tarbiya.
Nadiya. To ni zan fita. Idan shiga dare yayi 11 ta yi ban dawo ba, to ki kulle gidan.
Umma, ke da kika ce biki zaki, me zai kai ki kai wannan lokacin a waje?
Ha? Biki ne, mu ne ƙirjin biki. Eh? Sai an yi komai an gama zan taho, kuma za a kai amarya. Duk da ni za a yi. Mu ne komai a wurin.
Umma, ya kuke so na yi da raina ke da Abba? Ku ne iyayena, duk duniya bani da iyayen da suka kai ku. Amma me yasa ba za ku tsaya ku bani kulawar da 'ya'ya suke samu a wajen iyayensu ba? Idan na duba yanayin yadda kuke tafiya kuke bari na a cikin gidan nan ni kaɗai, abun baya yi min daɗi ko kaɗan. Ku ba kwa tunanin wani abu ya zo ya same ni?
Umma, kar ki manta ba, tarbiyya ta fa tana wajen ku. Idan ba ku tsaya kun bani tarbiyya ba, ina kuke so in je in same ta?
Gaskiya ne baki samu kulawan da ya dace ba daga gare mu. Nadiya, ta iya yiwuwa ni ballagaza uwa ce mahaukaciya shashasha a wurinki. Amma na san ke shaida ce akan jajircewar da na yi da kulawar da nake ba gidan nan akan na ga cewa gidan nan bai ruguje ba, Nadiya. Mahaifinki shi ya sanadiyar lalacewa komai a gidan nan. Ba abin da baki sani ba, Nadiya.
Na san kin yi ƙoƙari, Umma. To amma me yasa kika canza daga baya?
Saboda ina son na rayu, Nadiya. Da ban zaɓi irin wannan rayuwar ba, da tunin baƙin ciki da takaici ya riga ya kashe ni amma manta da ni a duniya.
Dan Allah Umma, ki zaɓi wata rayuwar ban da wannan. Idan kuma ba haka ba ne, baƙin ciki zai fara kashe mu.
Nadiya, baƙin cikin ba zai kashe ki ba, babu abin da zai same kin ji?
Ku tallafa mini. Ku tallafa mini.
Ya kamata ka kawar da waɗannan kwalaben giyar daga nan. Kana ji na? Mutanen da suke waje ma sun san kai ɗan giya ne. Barantana mu da muke cikin gida.
Ke, this is my house. Ba wanda ya isa ya hana ni abin da nake so.
Saboda gidanka ne? Ai ba dan ni za ka yi ba. Domin ni na san ban da wani mutunci da daraja idan ka zai sa ka daina wannan rashin mutuncin. Za ka iya ko dan yakka kar ta zo ta buɗe ido ta ga cewa ka sha giya ka dire. Ba mutunci ba ne, ina gaya maka.
Yana cin sa ƙafa ki. Ki fita daga gida. Tafiya mai iskanci. Kina tunanin 'yar taki ba ta san iskanci ke zuwa yi ba.
Yadda za ka kira ni ka kira ni. Kana ji? Dir lalacewa ta da rashin mutunci na ban kai ka ba. Domin duk lalacewa ta wallahi na fi ka so dubu. Kai da baka san mutuncin kanka ba, barantana mu mutuncin iyalinka. Sai sanda ka ga dama kake dawowa cikin gidan nan. Baka san komai ba akan harkar iyalanka. Har kai ne kake da bakin da zaka cewa wani ni mutuniyar banza ce?
Look, idiot. Ni mijinki ne. Kuma dole ne ko kina so ko ba kya so sai kin yi min biyayya. Wallahi Allah.
Na yadda kai mijina ne. Bai zama dole in maka biyayya kamar yadda kake so ba. Babban takaici na da bakin ciki na da na haɗa zuri'a da kai a matsayinka na mijina, wallahi ina takaicin wannan abin.
Ni ne?
Kwarai kuwa.
Ke, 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 ke. An tafi yawon ta zama. An tafi gagala. Kuɗi da gani ta aure ni. Kuɗi da gani ta aure ni. Kuɗi da gani ta aure ni. Wallahi tallahi. Kwana biyu, wani biredi. Lai! Lai! Oh! Aduwa! Ya da Zulai! Zulai! Waɗa kan mallata! Zulai! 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 Alkuran!
Tarbiyya, tarbiyya.
Yaya? Nadiya.
Baba, ina kwana?
Lafiya galau. Nadiya, ba a gama abincin nan ba ne? Wallahi yunwa nake ji.
Yi wallahi ka gan shi Abba, yanzu nake son ƙarasawa.
To, kin kusa. Wallahi Nadiya, mahaifiyarki muguwa ce. Wallahi ta san ba abinci a gidan nan ta tsallake ta tafi. Ta yi tafiyarta. Wallahi yunwa nake ji, ki gama ina falo, kin ji?
Kai haƙuri Abba, in na gama zan kawo ma.
Very nice.
Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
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 To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi faɗa da hukuma, ya yi faɗa da gwamnati, amma duk ya yi faɗa da duk wani mai faɗa a ji.
To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24. Ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP? Bindiga?
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Nadiya yar albarka, watan kin dafa kuma na ga kin yi daidai daidai abin da na saki Nadiya. Na ai kyau. Ta yi yadda ya kamata.
Abba, Abba.
Na'am.
Wannan kwalaban menene haka?
Ai Nadiya, wannan kwalba da kike gani ko na muke bayani a kanta, Nadiya, ba za ki iya fuskantar ta sosai ba, saboda su mutanen duniya wani irin kallo a baibai suke mata, amma ita giya Da kike ganin ta Nadiya, tana kawar da bakin ciki, tana kawar da duk wani tension da tashin hankali ita giya. Allah sarki.
A'a Abba.
Nadiya.
Giya ko da ba ta da lahani a jikin ɗan adam, to tabbas tana da babban lahani a cikin ruhin ɗan adam. Shi yasa Allah ya gargaɗi bayansa da su nisanta kansu da shanta, ya haramta ta. In baka manta ba, a cikin Suratul Ma'ida aya ta 90 zuwa ta 91.
Nadiya, hakkin kai Suratul Ma'ida? Malama, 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 kina ji na? Ita rayuwar duniya da kike gani ba komai sannan da ai kwalba 12 za ki gani ana, amma yanzu kin ga ai uku ne, yanzu ba na wuce shan uku, don haka na rage. Kin ga Nadiya? Za kuma a daina sannan a hankali.
Amma Abba, me yasa kullum baka so ka rinka dawowa gida? In ka fita sai washe gari kake dawowa, gabaki ɗaya baka kula da mu.
Nadiya, aikin dare nake yi, shi kuma night duty. In kamfani suka baka aiki, ba fa kai kake da su ba, su suke da kai. Don haka dole kamfani ne za su gaya maka yadda za ka yi aiki. To don haka su suka tsara mini in dinga yin night duty. Kin ji Nadiya? Yauwa.
Abba, na san mutane da dama waɗanda suke zuwa aikin kamfani. Hakan bai hana su kula da iyalansu ba.
Nadiya, sannan a hankali rayuwa ce za a duba wannan.
Ka gafarce ni Abba. Ba tuhumar ka nake ba, kuma ba jayayya nake da abin da ka faɗa ba. Na san lokuta da dama kana dawowa ne kana kwanta har lokacin sallah yayi baka tashi ka je ka yi ba.
Nadiya,
Tarbiyya.
Ita kanta ibada, sallah, ba ta yiwuwa da yunwa. Don haka yanzu yunwa nake ji. Idan na tun ta shekaran jiya ake bi na saboda aiki ban samu na yi ba. Amma idan na gama cin abinci zan haɗa sallolin gaba ki ɗayansu sai in jero su sai na yi su. Kin ji? Kar ki damu.
Ka yi haƙuri Abba. Ka daina wasa da sallah. Domin Annabi ya shaida mana a cikin hadisi abin da yake bambanta musulmi da arni kenan, sallah. Don Allah Abba ka rinƙa yin sallah. Domin ba na son ranar lahira a tashe ka a cikin wa'inda ba musulmai ba.
Nadiya, ni da kaina na sani a cikin halayena akwai marasa kyau. Amma kowa ya sani ni ba mutumin banza ba ne. Don haka na gode, tashi ki tafi. Ba sallah ba ce? Zan dinga yi.
Gaskiya ne baki samu kulawan da ya dace ba daga gare mu. Nadiya, ta iya yiwuwa ni ballagaza uwa ce mahaukaciya shashasha a wurinki. Amma na san ke shaida ce akan jajircewar da na yi da kulawar da nake ba gidan nan akan na ga cewa gidan nan bai ruguje ba Nadiya. Mahaifinki shi ya sanadiyar lalacewa komai a gidan nan. Ba abin da baki sani ba Nadiya.
Yanzu na rasa ya zanayi.
Na san kin yi ƙoƙari Umma. To amma me yasa kika canza daga baya?
Me yasa zaka mata magana? Me ya faru zaka mata magana? Me ya tsakaninku da ita? Da zaka ce mun babu kuma gashi ka zo kana mata magana, ta tashi ta zama wata magana, ka zo kana mata magana akan me ya faru? Eh? Ni fa ba na san irin wannan abu fa, daman ka saba wannan halinka ne, ka gane ba? Wallahi za mu samu mugun matsala da ni da kai, ka gane ba? Da za ka zo kana gaya min wannan magana ne?
Tashi kai tafiya ka.
Za mu gamu da ni da kai ba kai ba? Za mu gamu da ni da kai.
Ɗan uwarka kai nan wajen rigima ne? Uban wace ka zo kai rigima a nan gurin? Yi nan, yi nan, yi nan. Ke, duk wanda ya ƙara taɓa ki ci uban shi. Muna nan, muna nan, muna nan.
Ci gaba da sha kawai mu je ya kwano wallahi.
Kawai shi kenan Wallahi ki sha uku kai.
Sha kawai.
Wani yare ma ita ta ƙyale shi.
Ke ba za ki gane ba.
Geka Alhaji, geka, geka.
Kai wani irin mahaukaci ne da Allah gafara.
Geka, geka. Baby, baby, baby. Alhaji, kuna ba su gyara, kuna ba su gyara Alhaji.
Wannan mahaukaci ne.
Alhaji.
Baby,
baby, baby. Alhaji, baka sallame ni ba.
Sai gobe aboki
na. Na. Eji Alhaji, eji Alhaji, eji Alhaji. Alhaji, nan zan bi ko nan zan bi?
Fita zan gudu.
Me ka ce mata ka sha giyan ka je gida.
Ashanti baby.
A matar ka za ka ga ka sha giya ka je ga shege Alhaji. Nan zan.
Yana.
Nan zan.
Kayin nan.
Nan akwai kare Alhaji.
Kayin nan.
Bye bye.
Ai, ya zo wa kira ya rai. Ashanti baby.
Yau ranar cin amana ce ko?
Haba Ashanti. Wannan wani irin magana ne don Allah.
Gashi nan kana ta sauri, kana ta wani gaggawa kaga ka tafi gida mun rabu.
Ashanti, dare ya yi gida zan tafi wancan kwanta. Ko da yara sa yawan je na gidan man samun kwanta ko?
Yanzu yaushe za mu haɗu?
Kin san fa ni da ke Ashanti ba mai raba musu Allah ko?
Ni kullum ina tare da ke, gobe kuma kin sani ina tare da ke. Ina da wata ne bayan ke, duk ban komai kawai. Ko?
Ka tabbata gobe idan ba mu haɗu ba, kada ka sake zuwa ka ce za ka
Na ji, na ji, na ji. Baby, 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 haba baby. Wallahi Allah, wallahi goma ma. Goma, goma, goma muna tare wallahi. Baby, na ji. Gobe zan kawo miki wasu 'yan abubuwa.
Ana zuwa. Ana zuwa, waye ne wai?
Ke, wai ban gaya miki, ke, Alƙur'an, kai. Zo, zo. Ke.
Sannu da zuwa.
Tsaro na gaya miki da ta kara ƙara da mun ƙofa. Wannan kuɗin uban wannan gina gidan nan. Na gina gidan nan ne. Ya.
Ka yi haƙuri, na ɗauka ba a gida ku kwana ba ne, shi yasa na rufe ƙofa, don Allah ka yi haƙuri.
Bari in gaya miki. Wannan ya zama na ƙarshe. Da gidana. A dinga min iko. Na rantse da Allah idan kika ƙara, ina tattaka ki. Wallahi, wallahi na tattaka ki. Wallahi. Wuce ki je ki kawo mana abinci.
Ai ba mu girka komai ba a cikin gidan nan. Mu ma haka muka kwanta, ba abin da muka girka.
Ya? Bai girka abincin ba?
Gas ɗinmu ya ƙare. Ba mu da komai a gidan nan. Ba kayan abinci. Shinkafa ce kawai ta rage a cikin gidan nan, sai kayan miya. Kayan miyan ma babu, ba mu da shi. Eh, ka sani kuma fa.
Awa dai ke wallahi, Allah sakaryar mace wallahi. Da yan dabarun da mata suke a samu a girki a gida, ba za ki san dabarar da za ki girki ba. Wala Allah, ke banza ce wallahi Allah.
Kai ma ka san ba ni da shi. Ka sani. Ban bayar ba, ban bayar ajiya, ban bayar ajiya ba. Kai ka sani. Kuma ni ina iya bakin ƙoƙari na a gidan nan, amma na ga alaman kwata-kwata ba ka gani. Baka san irin abin da nake maka ba a cikin gidan nan.
Ƙoƙarin ki na banza da wofi. Me ke kuma bari in gaya miki, na rantse da Allah. Daga yau idan na ƙara da an taɓa baki girka wani abu ba, wallahi na ci mutuncin ki. Wallahi Allah.
Amma shikenan, Allah ya baka haƙuri.
Ba kuma ba ɗan guntun biredi? Kin san wani lokacin da aka samu biredi haka ɗan haɗa da giya, ga ƙoshi kuma ga caji. Babu?
Wani biredi kuma? An kama maka babu jigajigan abubuwan da ya kamata ya riƙe mutane a cikin gida, kana zancen biredi.
Kin san biredi da giya ga ƙoshi ga caji. Ga ƙoshi ga caji. Kuna ga mutuncin ki, na rantse da Allah. Wallahi na ci mutunci. Allah.
Tarbiya, tarbiya, tarbiya.
Maza je ki kai Umma Rabi, sai ta baki kuɗin ki kawo. Karɓi mana.
Umma, wa'annan kayan fa suka rage miki masu kyau daga shi fa sai na jikinki a cikin kayanki. Amma me yasa zaki siyar da su?
Dole ne ɗau sutura ta in siyar. Eh, za mu zauna yunwa ya kashe mu ne? Eh, kina ganin fa mahaifinki idan ya sa kai ya kaɗa ya tafiyarsa, ko idawo ko idawowa. Zama za mu yunwa ya kashe mu? Dole ne ne amfani da abin da yake hannuna.
Umma, ba na so ki min umarni in saɓa miki. Amma duk lokacin da zaki ɗauki kayanki ki sayar da shi, ina jin zafi a cikin zuciyata. Don Allah ki yi haƙuri kar ki
Ki yi haƙuri, ni ma ba yadda zan yi ne. Ni ma ba a san raina duk nake wannan abubuwan ba, ba yadda zan yi ne. Kin ji ko? Ki yi haƙuri, karɓi.
Tarbiyya.
Ɗauki wannan jakar tawa. Jakar nan da na je gurin sarauta wanda aka rubuta Talba. Talba ban shekara, sai ki zuba kayan a ciki ki kai. Ki dawo da jakar fa. Ki rufe kan wanda ya gani, kin san maƙotan nan munafukai ne. Ki sauri, kin ji ko? Ki ɗau hijabin ki mana.
Yo tarbiyya, mu zamo masu tarbiyya, masu kyan halayya, masu tarbiyya. Da tarbiyya wasu sukan yo dace. Da tarbiyya wasu ka zama abun kwatance. Da tarbiyya ba ka lalace ba. Inda tarbiyya.
Sata can, sata can, sata can. Ya guys. Eh, yawwa, yawwa. Sata can, samar, samar. Yawwa, tura mar, tura mar. Yawwa.
Bello. Na san ni ban isa in hana ka abin da ka zaɓa a rayuwarka ba, ko kuma abin da ka ga dama, abin da ka ga za ka iya da rayuwarka. Na san ban isa ba in hana ka ba. Amma ya kamata ko in baka bari dan ni ba, ka bari dan ƴarka da take kallon ka, take ganin abin da kake yi. Ɗauka za ta yi abin arziki ne wani abubuwan da kake yi. Ya za ka zo ka baje kwalaben giya, kalli sigari, kalli ko ina kaca-kaca. Haba Bello.
Ke, ni fa ba wanda ya isa hana min yi abin da ga dama a cikin gidana. Na gidana ne. Wani wajen ake son je yi? Allah ba wanda ya isa. Babu.
Ba zai yiwu ba in zuba ma ido in ƙyale ka ka dinga abin da ka ga dama ba. Wallahi ba zai yiwu ba in gama. Dole na faɗa ma gaskiya.
Ke ne za ki yi wa'azi? Duk abin da ke a cikin naki ba ki ɗauki wani abu da za ki yi wa'azi ba sai nawa. Wala ba ki isa ba. Ba ki isa ba. Tashi ki ban waje. Fita ki ban waje.
Babu inda zani, ba inda zani.
Fita.
Bari tashi. Tashi. Duk abin da zaka min sai dai kai mu ko kace ni zaka yi.
Wallahi.
Sai na gaya ma gaskiya wallahi.
Wallahi zan mamaka miki wannan. Fita. Fita.
Babu inda zani.
Fita. Wallahi zan maki rashin mutunci.
Ku tallafa mini.
Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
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 To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi faɗa da hukuma, ya yi faɗa da gwamnati, Madugu ya yi faɗa da duk wani mai faɗa a ji.
To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24. Ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP? Bindiga?
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.